Sallar tarawihi ɗinnan, sallar tahajjudi, yawan karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da haƙoƙi a kanmu guda huɗu: haƙƙin karatunsa, haƙƙin a tadabburin ayoyinsa, haƙƙin tahakumi zuwa gare shi, haƙƙin neman magani da shi. Kuma sannan a karatu mutum ya daure ya ga yana karanta Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe a wannan wata na Ramadan. In zai yi, akwai matakai guda takwas da malamai suka ambata. Ko dai ya sauke duk kwana 3, kada ya zama ƙasa da haka. In ya zama ƙasa da haka ba za a samu tadabburi ba. Ana son kuma kana karatu kana samun tadabburi. Ko ka sauke duk a sati, ko duk kwana 10, ko duk kwana 15, ko kwana 20, ko 25, ko wata, ko kuma duk kwana 40, duk da cewa babu kwana 40 a watan Ramadan. Ma'ana kai tayi kai tayi da tadabburi har ka kai ko da Ramadan ya kare baka sauka ba, ka ci gaba bayan Ramadan kai kwana 40 ka sauke Alkur'ani. Wannan abun mutum ya sa shi sauka ɗinnan tana da muhimmanci. Za ka samu lada kowanne harafi fa ɗaya in ka karanta kana da hasana, ba lada ba, hasana za ka samu guda 10. Hasana in Allah ne ya santa mece ce hasana. Hasana ta Allah kowace ɗaya, ladan da ake cewa lada na Allah kowace ɗaya fa tafi duniya da abin da ke cikinta. Wannan duniya da muke ta budun ma muke kokowa a kanta, mu saba ma juna a kanta, muna faɗa a kan fili 50 by 50, ko ba haka bane? Amma idan ka karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani kana da ladan da ya fi duniya baki ɗaya duk an baka ita. To ina a ce ka sauke Alƙur'ani baki ɗaya nazaran. Malamai suna tattauna akan menene yafi a karanta Alƙur'ani nan, mutum ya karanta nazaran au hifzan, mutum ya karanta daga haddasa saboda shi gangaren ne ya haddace Alƙur'ani. Al-Imam an-Nawawi da Al-Hafiz Ibn Hajar suna ambata cewa abin da yafi shine mutum ya karanta yana kallon Alƙur'ani,